أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Talata, 20 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah kuma babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga garin Makka zuwa Madina na da shekara 1436, wanda ya daidai da 7 ga watan Julai, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, na da shekaru 2015. Allah Maɗaukakin sarki ya sake haɗe mu a wannan masallacin wanda ke ƙofar gidan wani dattijo da ake kira Liba a cikin unguwar Kuku Road, wadda ke cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja. Da fatar Allah Maɗaukakin sarki ya sa albarka da alkhairi a cikin karatunmu. Ci gaba da tafsirin Suratul Baqara. Jiya mun kammala tafsirin aya ta 89 a cikin wannan surar, wanda insha Allahu ta'ala a yau za mu tashi ne akan aya ta 90, inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa bi'isa mashtarau bihi anfusahum.
بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا، أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده، فباءوا بغضب على غضب، وللكافرين عذاب مهين.
Allah Maɗaukakin sarki yake yin tir da aikin da Banu Isra'ila suka aikata, aikin da suka aikata ga littafin suna Attaura da kuma Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam. Kasancewar Attaura littafin Allah ne, wanda Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya zo da shi, wanda a cikin Attaura babu shakka Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a gurare daban-daban. Allah Maɗaukakin sarki kuma ya suranta shi har ma ya bayyana a Nafiya ta duniya inda Annabi Muhammad zai fito, wanda babu shakka sun tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam zai fito ne a cikin Larabawa. To amma sai gashi wani al'amari ya shiga, annabin ya fito, domin hasada kurum sun ƙi su gaskata shi. Hasada ta cika ƙirazansu ta yadda suke ganin ai bai kamata a aiko wani manzo ba, musamman manzon da ya fi kowane manzo daraja, bai kamata a aiko shi cikin kowace al'umma ba in ba Yahudu ba. To tun da ko har an aiko shi ba cikin Yahudu ba, to su kuma shirye suke da su yi faɗa da manzon, kuma shirye suke da su yi faɗa da dukkanin karantarwar shi. Wanda duk ya ce zai ɗauki tafarkin wannan manzon, to babu shakka za su shirya wani irin faɗa mai girma da shi. Wanda a ƙarƙashin wannan malamai sun tabbatar da cewa akwai al'amura guda biyu. Na farko akwai hasada, akwai hasada ga Banu Isra'il. Sa'an nan na biyu akwai girman kai. Suna gani sun wuce su bi wani wanda ya fito daga wata ƙabila wadda ba Banu Isra'ila ba, sun fi kowa daraja, sun fi kowa ƙima, ta yadda sai dai a bi su amma su ba za su bi ba. Wanda waɗannan rashin lafiyoyin guda biyu, hasada da girman kai, babu shakka suna cikin mafi girman ciwon da Allah Maɗaukakin Sarki ke jarabtar bawa da su. Kuma duk bawan da Allah Maɗaukakin Sarki ya cusa hasada a cikin zuciyar shi, sa'an nan ya cusa girman kai a cikin zuciyar shi, to babu shakka wannan bawan bai da wani rabo duniya da lahira. Domin ku wallahi ba da jimawa ba a rayuwar duniya zai wulaƙanta. Sa'an nan rayuwar shi ta lahira ya haɗu da ashaddul azab, mafi girma azaba, la haula wala quwwata illa billah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke karantar da mu game da hasada. Yace la yajtami'u fi jawfi abdin mu'minin gubarun fi sabilillahi wa faihu jahannam. Yace babu shakka gubarun fi sabilillah, ƙura wadda bawa ke haɗuwa da ita a cikin hanyar Allah. Mun san waɗanda za su fita jihadi, waɗanda suke bisa kan hanya ta zuwa jihadi, sukan haɗu da ƙura mai yawa ko? Dawakai suna tayar da ƙura, wanda yake ƙasa kamin a kai inda za a yaki ƙafafuwan shi sun yi ƙura. To wannan ƙurar wadda mutum ya samu ga jikin shi fi sabilillahi, cikin hanyar Allah, to ba ta haɗewa a cikin jikin mumini tare da faihu jahannam, waton zafin wutar jahannama. Hucin jahannama bai haɗewa da ƙura wadda bawa ya samu fi sabilillah. Ma'ana duk bawan da ya je yaƙi fi sabilillah, duk inda ƙura ta taɓa ga jikin shi, to wallahi ko da an sashi cikin wutar jahannama ba zai ƙone ba. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa wala yajtami'u fi jawfi abdil imanu wal hasadu. Al imanu, imani, wal hasadu, da hasada. Annabi ya ce la yajtami'u, ba su haɗewa, fi jawfi abdin, a cikin ainihin jikin ko kuma cikin cikin abdin, wani bawa daga jikin bayan Allah. Ka ce ka yi imani, akwai imani cikin zuciyarka, sa'an nan akwai hasada tare. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi ba zai taɓa yiwa su haɗe ba. In ma dai ka zamo mumini marar hasada, ko kuma ka zamo mai hasada wanda ba mumini ba. Domin ku da imani ya ƙwanƙwasa zuciyarka, a buɗe mai gate ya shiga, sai ya ji labarin cewa akwai hasada ciki, to zai juya, ba zai zauna ciki ba. Kamar yadda ka san akuya ta zo ta ƙwanƙwasa ƙofa, sai aka ce akwai kura cikin gurin, anya ko tana marmarin shiga? Kun ga ba za ta shiga ba. To haka ne zuciyar da yake akwai hasada cikinta, imani bai ga wurin zama ba. Wa ke faɗin haka? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Imamul Baihaqi ya zo da shi a littafin shi na Sunanul Kubra, Hadisi na 6609. Bugu da ƙari, Ibn Hibban ma ya zo da shi a littafin shi na Sahih, wanda babu shakka hadisi ne ingantacce. A wani gurin kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yazalun nasu bi khairin, al'umma ba za ta gushe tana haɗuwa da alkhairi ba, malam ya tahasadu, matsawar dai ba su riƙa hasadar junansu ba. Duk inda kaga an zauna lafiya, ana samun ci gaba, ana samun ɗaukaka, to lallai an nemo hasada, an gilma ta, an sa yuƙa, an yanki a wannan gurin, babu hasada. Amma ma dama akwai hasada ga wuri, to bai taɓa yiwa a samu ci gaba ga wurin. Dukkanin al'ummar da aka cika ta da hasada, to an cika ta da ci baya. Wallahi wannan al'ummar ba za ta taɓa samun ci gaba ba. Wa ke faɗin haka? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ruwayar wannan hadisin ta zo a Sunanu Ibn Majah, hadisi na 4210, haka ma Sunanul Kubra na Imamul Baihaqi, hadisi na 6608. Sai dai waɗannan ruwayoyin guda biyu ba su inganta ba, amma Imamu Tabarani a cikin littafin shi na Mu'jamul Kabir ya zo da wannan ruwayar juz'i na 8 shafi na 309, wadda ruwaya ta Imamu Tabarani ruwaya ce hasan, wal hasanu kas sahihi fil ihtijaj. Da fatar an fahimci wannan. Don haka babu shakka babu wani sharri da Allah Maɗaukakin sarki ke jarabtar al'umma da shi wanda ya wuce abin da ake kira alhasadu. Ya zo a littafin Talbis Iblis na Abul Farj Ibn al-Jawziya, shafi na 29, ya koro isnadi har zuwa ga Abdullahi bin Umar, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mashi yadda. Yana cewa lamma rakiba Nuhun fi safina, lokacin da Annabi Nuhu ya hau wannan jirgin ruwan wanda Allah Maɗaukakin sarki ya hore shi da ya ainihin sassaƙa. To lokacin da ya hau wannan jirgin ruwan, ra'a fiha shaykhun, sai ya ga wani irin tsofo tugub-tugub haka ya shigo jirgin ya zauna, lam ya arifu, wanda ko bai san shi ba. Kai ne ke da jirgin ruwa, duka wanda zai shigo ka san shi. To har an yunƙura an tayar da jirgin ruwa, ko da ka duba sai ka ga wani dattijo wanda baka sani ba. Faƙala Nuhun, sai Annabi Nuhun ya ce, man adkhaluka, wa ya shigar da kai cikin wannan jirgin? Wa ya shigo da kai? Lokacin da nake sikirinin ban haɗu da kai ba. Na gama sa komi cikin jirgin ruwa, jirgi ya yunƙura haka sai na ganka, ya aka yi ka shigo? Sai ce aini na shigo ne li'usiba quluba ashabika, domin in ainihin jarabci in samu zukatan sahabbanka, wato waɗanda suke tare da kai a cikin wannan jirgin. Ya shigo ne domin ya fitini zukatan. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya dubi wannan tsohon, ya ce injin da ya kai ba Iblis ba ne. Ya ce ina ganin alamar kai Iblis ne. Ya ce ukhruj ya aduwallah, tunda dai har na gano kai ne Iblis, to ka fita daga cikin wannan jirgin ya kai maƙiyin Allah. Sai Iblis ya ce to zan fita, amma kamin in fita ina so in karantar da kai wasu abubuwa guda biyar. Wasu hanyoyi ne guda biyar waɗanda nake amfani da su ina ɓatar da bayan Allah. To ina son yanzu in karantar da kai waɗannan hanyoyin na ɓatar da bayan Allah. Mun san dama Iblis ya ɗauki alƙawali, ya ce fabima aghwaytani la'aqudanna lahum.
قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce Iblis ya ambata mishi, ƙala ya ce, fabi ma aguwaita ne, ina rantsuwa da abin da ka halaka ni da shi, la'aqudanna lahum siratakal mustaqim, lalle sai na taushe ma, sai na zaune ma al'ummar jikokin Annabi Adam alaihi salatu wassalam da ‘ya'yan shi, sai na taushe musu tafarkin ka madaidaici. Tunda shi Allah Maɗaukakin sarki zai kawo mu ne a doron ƙasa domin mu bi tafarki madaidaici. Shi ko Iblis ya ce la'aqudanna lahum siratakal mustaqim, lalle sai na zaune musu tafarkin ka madaidaici. Yace summa la'atiyannahum min baini aidihim, sa'an nan zan zo musu ta bayansu, wa min baini aidihim, zan zo musu ta gabansu, wa min khalfihim, da kuma bayansu, wa an aimanihim, da gefen damansu, wa an shama'ilihim, da gefen hagu. Wala tajidu aksarahum shakirin, ya Allah ba za ka samu yawa yawansu suna masu godiya ba. Kun ga alƙawali ne Iblis ya ɗauka ko? Sai ya halakar da ɗan adam ta kowace fuska. To shine yake faɗa ma Annabi Nuhu yana da hanyoyi biyar waɗanda idan ya zarga ma bawa su babu shakka sai dai gyaran Allah, amma yana da wahala bawa ya iya tsallake waɗannan turakun guda biyar. Ya ce, to amma ba zan faɗa maka su biyar ɗin ba, zan faɗa maka uku sai in bar wasu biyu waɗanda ba zan faɗa maka biyu ɗin ba. Annabi Nuhu ya riƙe baki, mamaki yake yi. Iblis na faɗa mishi yana da hanyoyi biyar na ɓatar da bayi. Zai faɗa mishi hanya uku sa'an nan ya ɓoye mishi biyu. Yana cikin mamakin haka sai ga saƙo ya zo mishi daga Allah, cewa ka faɗa mishi waɗannan uku da ya niyyar faɗa maka baka da buƙatarsu, biyu ɗin nan da ya ce ba zai faɗa maka ba su ne kake so. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya faɗa ma Iblis haka. Iblis ya ce, a'a, ka dai bari in faɗa maka waɗannan uku za su fi maka. Ya ce, a'a, ni biyu ɗin nan ne nake so. Ya ce, to tun da dai har ka matsa ka na ce ka ce biyu ɗin kake so, ya ce to zan faɗa maka su. Na farko ya ce alhasadu, ita ce hasada. Na biyu alhirsu, shine kwaɗai. Duka wanda ya shiga motar hasada a tasha ta kwaɗai, to babu shakka za su kai shi tasha ta wutar jahannama a gobe kiyama. Ya ce ai tun asali ne akan hasada ne aka la'ance ni. Allah ya la'ance ni saboda hasadar Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Ina gani Allah ya halicce ni da wuta, ya halicci Annabi Adam da yumɓu, don haka sai ni shiga hasada. Allah ya ce in faɗi yi ma Adam sujuda tare da mala'iku waɗanda suke tare da ni, domin Iblis ba mala'iki ba ne ko? Yana daga cikin aljannu. Allah ya ce, kana min aljinni fafasika an amra rabbihi ko? Ya kasance daga cikin aljannu shi Iblis. Sai ya yi fasikanci, ya yi tsaurin kai ga horon Ubangiji shi, sai Allah Maɗaukakin sarki daga ƙarshe ya la'ane shi. Ya ce, to ai an halaka ne saboda hasada. Na biyu ya ce shi kuma alhirsu, saboda wannan alhirsu ɗin nan ne ya hitar da Annabi Adam aljanna. Saboda Annabi Adam ya shiga cikin aljanna, ya ga irin mazaunayyan da ke cikin aljanna masu daɗi, don haka kwaɗayi yake ya dawwama a cikin aljannar. Sai na lallaɓo, na lallaɓo, na same shi, na ce mishi, ka san dai na riga ka zama a cikin aljannan nan ko? Annabi Adam alaihi salatu wassalam ya ce na'am. Ya ce amma kuma sai gashi na fita. Ya ce ka dibi mala'iku ga sunan zaune, baka taba jin wanda ya fita cikin aljanna daga cikinsu ba. Ya ce to akwai sirrin dawwama a cikin aljanna, idan kana kwaɗayin wannan sirrin to zan faɗa maka shi. Annabi Adam alaihi salatu wassalam ya ce to akramaka Allahu, ka faɗa mini don Allah, ina so ka faɗa mini. Sai ya ce mishi to akwai wata itaciya wadda ake kira shajaratul khuldi, ya ce ka je ka ci wannan itaciyar, ma na hakuma rabbukuma.
قال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين.
Allah Maɗaukakin sarki yake ambatawa Iblis yana ƙoƙarin yaudarar Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Ya ce, ma na hakuma rabbukuma, lalle kai Adam, kai da matarka Hawwa'u, Ubangijin ku bai hane ku ba, an tilkuma shajara ko? An hazihi shajara, daga wannan itaciyar da kuke gani, illa an takuna malakaini, sai dai don kada ku zamo mala'iku, au takuna min alkhalidin, ko kuma ku zamo cikin masu dawwama a cikin aljanna. Don haka dabara ce aka yi muku da ba ku ci ta ba, wata rana yadda aka yi min aka kore ni haka za a yi a kore ku. Annabi Adam ya kama kokwanto ya ci ko kada ya ci. Ga dai kai itaciya gwanin ban sha'awa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata cewa idan ka hau dan ƙwararren doki sai ka yi sukuwa ta sama ga shekara 100 baka tsallake inuwar wannan iccen ba. Ka faro daga gaba ɗaya ta inuwar, ka hau dan ƙwararren doki, irin dawakin nan da suke kira Argentina ko? To ka hau irin wannan dokin, kai suka na shekara 1 kana gudu baka tsallake, shekara 100 kana gudu baka tsallake inuwar wannan iccen ba. Don haka icce ne mai matuƙar kyau. Annabi Adam ya shiga kokwanto, sai Iblis ya hudo mishi. Faƙasa mahuma.
وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين. فدلاهما بغرور، فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة، وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da karantar da mu, ya ce wa ƙasa mahuma, Iblis ya yi ma annabi Adam da Hawwa'u rantsuwa, inni lakuma laminan nasihin, lalle ni gare ku ina cikin masu yi muku nasiha. Ku ci wannan itaciyar, nasiha ce nake muku. Fadallahu ma bi gurur, ya gwada musu cin wannan itaciyar, ya batar da su bi gururin, da yaudara. Rantsuwa ta yaudara, yana ce musu inni lakuma laminan nasihin, ina cikin masu yi muku nasiha. Don haka annabi Adam alaihi salatu wassalam da matar shi Hawwa'u daga ƙarshe suka yanke hukunci, sai suka farma itaciyar, suka riƙa tsinkan wannan itaciyar. Falamma zaƙa shajarata, lokacin da annabi Adam ya ɗanɗani wannan itaciyar, badat lahuma sau'atuhuma, sai gashi duka an cire ma annabi Adam da shi da matar shi Hawwa'u tufafi na yan aljanna. Sai ga su tsirara a cikin aljanna. Fatsafika yaksifani alaihi ma min warakil janna, sai suka kama rugawa da gudu, suka zamo suna ɗiba gayayyakin aljanna, suna ƙoƙarin rurrufe al'aura su ko? Kun ga ashe rufe al'aura al'ada ce ta ɗan adam tun daga annabi Adam alaihi salatu wassalam. To yau gashi tsirara ake yawo ko? Kwanakin baya aka yi Copa America, wanda aka yi a ƙasar Chile cikin South America, yanki na South America a ƙasar Chile. Ƙasar da ruwan sama ma ba su dafa saboda bala'i, amma kuma suka ɗaukan ma wannan. Aka tara mataye, babu wadda an sanya koda da zobe wallahi. Tsirara suke ga baki ɗaya, nan saman nonuwansu sai aka yi musu hoton tuta ta ƙasashe daban-daban. Suka fito tsakiyar fili. Wannan shine sabon ci gaba da ɗan adam ya samu, wanda babu shakka idan kan lalaba 'ya'yan musulmi baka san iyakar wanda ya kashe dubban kuɗi wajen kallon wannan ƙwallon ba ko? Gashi 'yan mata tsirara ba za su kasa kai su 23 zuwa ma 24 ba. Babu wadda take sanye koda da zobe ga jikinta, tsirara suke tsakiyar filin ƙwallo.
Ana taɓi ga ci gaban da aka samu na a yau. To shi ka Annabi Adam da matar shi Hawwa'u, waɗanda su ne asalin ‘'yan Adam, a cikin aljanna ganyayyaki suka riƙe ɗebuwa suna ƙoƙarin rufe al'aurarsu. Fanadahuma rabbuhuma, sai Ubangijinsu ya kira su, suka ji wani sauti wanda ba irin na ɗan Adam ba, cewa ya kai Adam, e ashe ban hane ku ba, alan an haku makon? An tilkuma shajara, ba hana ku daga cin waccan itaciyar ba, shin ba hane ku ba? Daga faɗin haka fa sai nan take Annabi Adam ya gano dai abin da ya faru. Wa kuma shin ban kuma faɗa muku ba, inna shaitana lakuma aduwwun mubinun, shaiɗan gare ku maƙiyi ne bayyananne ba. To daga nan sai Allah Maɗaukakin sarki ce to, kul na habitu minha, ku fito daga cikin wannan aljannar. Ba abin da ke yiwuwa ba ne gare ku ku saba ma horon Allah ku ci gaba da zama aljannar ba. Inda wasu malamai suka ce wai wannan wace aljanna ce? Anya wacce aljanna ce da za a samu muminai cikinta a gobe kiyama? To idan ita ce, ya aka yi Annabi Adam ya shiga ya fita? Kuma gashi ana faɗin waɗanda suka shiga aljanna khalidina fiha, za su dawama a cikinta. Sa'an na an ce la yasma'una fiha lagwan wala kizaba, cikin aljanna babu yasasshiyar magana, haka ma babu ƙarya. To ya aka yi Iblis ya iya ratsawa cikin aljanna ya yi ma Annabi Adam da Hawwa'u ƙarya, ya yi musu yaudara? Suka ce to ba mamaki yana yiwa ba waccan aljanna ba ce. Sai malaman sunna suka ce babu shakka waccan aljannar ce, sai dai wannan hukuncin khalidina fiha da la yasma'una fiha lagon wala kizaba hukunci ne da ya shafi aljanna bayan an yi hisabi. An gane? Amma qabla hisab dukkanin wannan yana yiwuwa, domin ku gashi ya yiwu ga Annabi Adam alaihi salatu wassalam. To kun ji Iblis ya faɗa ma Annabi Nuhu dalilin da yasa aka kore shi daga cikin aljanna aka la'ance shi ko? Kuma ya faɗa mishi dalilin da ya fitar da Annabi Adam alaihi salatu wassalam daga cikin aljanna. Ashe kun ga kenan hasada ba abin kirki bace, ba ƙaramin mugun abu bace. Akwai hadisin da ya ce hasada tana cin kyawawan ayyukan mutane kamar yadda wuta take cin karmami ko? Wanda babu shakka abin da ke cikin matanin wannan hadisin gaskiya ne, duk da yake hadisin bai inganta ba. Hadisi ne da'ifi, yana cikin littafin Sunanu Abi Dawud. Babu shakka hadisin bai inganta ba, amma kuma dai matanin shi yana da ma'ana mai kyau, domin ko hasada ba ta zama a cikin zuciya tare da imani. In ma dai ka ɗauki imani ka watsar da hasada, ko kuma ka ɗauki hasada ka watsar da imani. Ku duba ku ga yadda tsananin ciwon hasada yake. Akwai wasu mutane biyu suna tsananin hasadar juna. Hasadar ta haifar musu ƙiyayya mai yawa, ta yadda babu wanda ke son ya ga alkhairi ko da ƙwaya azara ga ɗan uwan shi. Sun ɗauki shekaru masu tsawo suna hasadar junansu. Hanya ma idan guda ya biyo, guda ya hango shi, to juyawa yake yi, ya fasa ya bi wannan hanyar. To suna cikin wannan yanayin, sai ga ɗaya daga cikinsu ya je garin ɗiban ruwa gulbi, ya faɗa, ya ɗaga hannun shi sama yana batun nutsewa, ana jama'a ku kawo agaji, jama'a ku kawo agaji. Wannan maƙiyin nashi na zuwa ya diba, wai wane ne ya faɗa ruwa? Sai kawai ya kwafe riga, ya kwabe riga ya suwa ya faɗa. Dama gwani ne wajen iyo. Ya faɗa cikin ruwan, ya tafi ya tafi ya ɗauko shi, ya fito da shi, ya matse mishi ruwan da duke sha, ya feffeta mishi haka. Ran da ya tashi ya buɗe ido, ya ce wai wani ashe kana so na haka tuntuni nake ƙiyayya da kai? Ashe wani kana so na haka?
Wallahi ni ban san kana suna haka ba, don Allah kai mai haƙuri dukkanin abin da ni maka. Shi na dube shi ce, ka ina son ka ne halan, aikin da na aikata maka kana tunanin ina son ka ne? Ya ce, ai na aikata maka haka ne domin kada ka mutu cikin ruwa ka yi shahada. Ku dubi sharrin hasada. Shi ba fa yayi ba ne don Allah, yayi ne domin kada wancan yayi shahada a cikin ruwan. La haula wala quwwata illa billah. Don haka babu wani ciyo da Allah zai jarabtar bawa da shi wanda ya wuce hasada. Kuma duk wanda Allah ya zuba ma hasada, to zai yi ta fama da ciwon zuciya ne kuro. Domin ko Allah ba zai gushe yana zuba rahama ta ga bayan shi ba ko? Ba shawara yake nema ba balle ka ce kada a bawa ne. Don haka kullum sai ka ga kyautar da Allah ya bashi, ranka ya ɓaci. To da ka wahalar da rayuwarka ga banza kuma gobe kiyama ka iske azaba. Ai gwamma ka yadda da ƙaddarar Allah cewa Allah ya fifita wani a kaina, ko kuma Allah ya daidaita ni da wani, ko kuma ya fifita ni a kaina, amma shi ma yana da tashi baiwan ko? Wannan ita kaɗai ce rayuwa wadda za ta fidda ɗan adam. To su kan banu Isra'ila, Allah Maɗaukakin sarki ya shayar da zuciyarsu wani irin hasada, hasada wadda take mai matuƙar girman gaske, ta yadda ba su son su ga wani alkhairi ga kowace al'umma in ba su ba. To shine sai Allah Maɗaukakin sarki ya yi tir da wannan halin nasu, ya ce bi'isa mashtarau bihi anfusahum, tir da abin da Yahudawa banu Isra'ila suka ainihin suna aikata wannan hasada ne, suna aikata wannan kafircin ne ba don wai ba su san gaskiya ba ne. Sun san Annabi Muhammad Manzon Allah ne, kuma sun san Alƙur'ani littafin Allah ne, sun san musulunci addinin Allah ne. Ba don komai suka ƙibin Annabi Muhammad ba, face an yunazzilallahu min fadlihi ala man yasha'u min ibadi, sai dan kurum Allah ya sassaukar da falalatai, bi ma'ana ya sassaukar da ayoyin Alƙur'ani ala man yasha'u akan wanda ya so. Allah bai zaɓa ba Yahudi ya saukar mishi Ƙur'ani ba, sai ya zaɓa ba Larabe, ba Ƙuraishi ya saukar mishi Alƙur'ani mai girma. Shine alaman ya sha'u min ibadihi, akan wanda yake so daga cikin bayan shi. Faba'u bi ghadabin ala ghadabin, saboda irin wannan aikin da suka aikata, suka ƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam domin ya fito cikin Larabawa ba a cikin Banu Isra'ila ba. To faba'u bi ghadabin ala ghadabin, sai suka juyo bi ghadabin da fushin Allah ala ghadabin akan wani hushi na Allah. Hushi biyu kenan ko? Sun cancanci hushi ɗai-ɗai har hushi biyu a wurin Allah. La haula wala quwwata illa billah. Wani babban malamin musulunci wanda ake kira Abul Aliya ya ce, me ake nufi da faba'u bi ghadabin ala ghadabin? Me ake nufi da wannan? Yace gadiballahu alaihim bi kufrihim bil Injil wa Isa ibn Maryam. Na farko Allah Maɗaukakin sarki ya yi fushi da su ne, fushi na farko, saboda kafircewar da suka yi ma littafin Injila ta Annabi Isa alaihi salatu wassalam da shi kanshi Annabi Isa alaihi salatu wassalam, Yahudawa ba su gaskata shi ba ko? To shine fushi na farko. Sa'annan Allah ya yi fushi na biyu a kansu, bi kufrihim bi Muhammadin, saboda kafircewar da suka yi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wa bil Qur'ani da kuma littafin Alƙur'ani. Don haka fushi biyu kenan ko? Shine fa ba'u bi ghadabin ala ghadabin, sai suka juyo da fushin Allah akan wani fushi. Ga fushin ƙaryata Annabi Isa da Injila, ga kuma fushin ƙaryata Annabi Muhammad da Ƙur'ani. Allah Maɗaukakin sarki ce walil kafirina azabun muhin, wallahi akan kafirai akwai wata irin azaba, azaba wadda take muhinun, azaba ta wulaƙanci. Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu tattalin wulaƙanci A gobe kiyama, ranar da babu wata rayuwa da take iya amfana ma wata rayuwa da komai, ranar ne Allah Maɗaukakin sarki zai ƙasƙantar da su. Za su wulaƙanta a fagen kiyama sai sun tabbatar da cewa dukkanin wata halitta da Allah ya yi a doron ƙasa ta fi su. Tunda a rayuwar duniya sun wayi gari suna jin sun fi kowa ko? Har ma a wani daga cikin littattafan na Yahudu suke cewa rayuwar kowane ba Yahudi ɗaya tana daidai da rayuwar mutum 200 a duniya. Don haka idan ka kashe ba Yahude ɗaya, idan za a yin kisasi, to sai a kashe mutum 200, su ne matsayin ba Yahude. Idan ko ba Yahude ya kashe mutum 100, ba za a kashe shi ba don ba su kai mutum 200 ba, zai biya rabin diya, saboda shi mutum 200 ne. To a gobe kiyama Allah zai tayar da su yadda ka san ƙwaya azara. Za su wulaƙanta, su ƙasƙanta, su tabbatar da cewa su ba komai ba ne a gurin Allah. Sa'an nan a jefa su cikin ashaddul azabi, mafi tsananin azaba, wadda Allah Maɗaukakin sarki ke cewa babu wanda ya taɓa yin ɗauri irin na Allah. Allah shi ke ɗauri wani shugaba ko basarake a duniya bai kusa abin da ake kira ɗauri ba. Allah shi ke kamma mutum ya ɗaure shi. Haka ma babu wanda ke iya yin azaba irin ta Allah. Don haka a yinin kiyama za su haɗu da ƙasƙanci wanda yake ba ƙarami ba. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa wa iza qila lahum aminu bima anzalallah.
وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم. قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da karantar da mu, ya ce yana daga cikin ɗabi'a da al'adar Banu Isra'il, wai zaƙila lahum aminu bima anzalallahu. Idan aka ce musu, ya ku Banu Isra'il, ku yi imani da abin da Allah ya saukar, ƙalu sai su mayar da martani, su mayar da amsa, nu'minu bima unzila alaina, sai su ce mu dai muna yin imani da abin da aka saukar gare mu. Annabi Musa ya zo muna da attaura, mun yi imani da ita, kuma dare da rana aiki muka ta yi da attaura, babu wanda ya fi mu kiyaye dokokin Allah da suke cikin attaura. Allah ya ce wa yakfuruna bima wara'ahu, sa'annan suna kafurcewa lima wara'ahu, ai lima siwahu, bima siwahu, da abin da ba attaura din ba. Sai su ce mun yi imani da attaura, amma ba mu yi imani ba da duk abin da abba attaura ɗin nan ba, ita kaɗai muka yi imani da ita. Alhalin cewa cikin attauran nan akwai faɗin cewa Annabi Isa zai zo ko? Akwai kuma ambaton Annabi Muhammad zai zo cikin littafin na attaura. To amma bugun gaba suke, suna imani da attaura amma ko ba su imani da wani abu wanda ba attauran ba. Shine Allah ya ce wa yakfuruna, suna kafircewa bima wara'ahu, ai bima siwahu, ga abin da ba littafin na attaura ba. Yace wa huwa al-haqqu musaddiqan lima ma'ahum. Alhali littafin nan wanda ba attaura ba, wato alqur'ani, musaddiqan littafi ne mai gaskatawa lima ma'ahum, ga abin da ke hannunsu. Ai littafin ya zo ne don ya gaskata abin da ke hannunsu. A cikin littafinsu an ce wani manzo zai zo, sunan shi Muhammad, zai fito a cikin hamada a wani guri inda akwai ɗakin Allah. Wannan gurin mutanen gurin sun raja'a ga amfani da raƙumma wajen tafiye-tafiye. Sannan kuma wannan manzon yana cikin Larabawa gefen Annabi Ismail alaihi salatu wassalam. Sa'an nan daga cikin siffofin shi mutum ne mai kyan siffa, mai sura kaza, mai sura. Aka riƙa siffanta musu annabi har sai da ya kasance gudansu idan ya runtse idon shi zai riƙa ganin hoton annabi a cikin fuskar shi.
Tun gabanin ma annabin ya zo. Ya arifuna ku kama ya arifuna abna'ahu. Wallahi sun san annabi kamar yadda suka san ƴaƴayen da suka haifa. Kuma sun san Ƙur'ani ya zo ne domin ya gaskatar da abin da ke cikin Attaura. Attaura ta ce Annabi Muhammad zai zo, shin idan bai zo ba Attaura ta yi ƙarya kenan ko? Ashe kenan duk wanda ya yi imani da Attaura, abin da ake zato da shi da ya ga Annabi Muhammad ya sheƙa ya imani da shi. Domin shi zai gaskata cewa abin da Attaura ke faɗi na Annabi Muhammad zai bayyana. Kama sai suka ƙaryata. Wa huwa al-haqqu, alhali abin nan da suke ƙaryatawa wanda ba Attaura ɗin ba, musaddiqan lima ma'ahum, mai gaskatawa ne ga abin da ke hannunsu. To sai Allah ya ce to ka jefa musu wannan tambayar su baka amsa. Tunda dai sun ce ba su imani da Qur'ani, ba su imani da Injila, su da Attaura suke imani. Ita aka saukar ma Annabi Musa. Annabi Musa ko Banu Isra'ila ne shine nasu. Ita suka runguma, ita suka yadda da ita, ita suka riƙa, har suna bugun gaba, dare da rana aiki suke yi da ita. To ka jefa musu wannan tambayar. Ƙulka ce musu to in dai har haka ne da gaske ne, kun ce kun yi imani da Attaura da abin da take karantarwa, to falima taktuluna anbiya Allahi, don me kuka zama kuna kashe annabawan Allah? Annabawan Allah da wannan annabi ya tafi, wannan zai zo, suna matsayin kamar hakimai gare ku, su ne muku hukunci da Attaura, amma ku bi su ku kashe su. Da kuna aiki da Attaura da ba ku kashe su ba. A cikin Attaura an faɗi idan wani manzo ya tafi, wani manzo zai maye mishi, kuma kun karanta haka. Annabi Musa kamin ya tafi sai da ya bar muku wani manzo, wannan kamin ya tafi shi ma sai da ya bar muku. Haka aka yi ta bar muku manzanni suna karantar da ku Attaura. To amma kuma daga cikin manzannin wasu kashe su kuke yi. In har kun yadda da Attauran da gaske kuma kuna aiki da ita, to falima taktuluna anbiya Allah, dan me kuke kashe annabawan Allah? Wannan ita ce tambaya ta farko. Akwai tambayoyi na gaba suna cikin ayoyi na gaba kaɗai insha Allahu ta'ala. Za mu ji tambayoyin da Allah zai sake yi musu, waɗanda suke tabbatar da cewa ƙarya suke yi, ba su aiki da abin da ke cikin Attaura ita kanta ɗin. Wannan ya yi daidai da abin da wasu daga cikin musulmi suke aikatawa ko? Idan an ce musu ga littafin Allah, ga karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku yi aiki da su, sai su ce kai, ai mu abin da muka gada kaka da kakanni ya wadatar mana, ya ishe mu. To su ma abin da suka gadan ne suke cewa ya ishe su, ba su yi imani da Annabi Muhammad ba. Ashe faɗin haka ba al'ada ce ta ƙware ba ko? Ba al'ada ce ta gari ba. Allah Maɗaukakin sarki ke cewa iza qila lahum ta'alau ila ma anzalallahu wa ila rasul.
وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون.
Allah Maɗaukakin sarki ce wa iza qila lahum, akwai wasu mutane na nan cikin al'umma suna nan dubu kan dubu, idan aka ce musu ta'alau ila ma anzalallah, ku dawo zuwa ga abin da Allah ya saukar, wa ilar rasuli, da kuma zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku riƙe Alƙur'ani zancen Allah ne, sa'an nan ku riƙe hadisai zancen manzon Allah ne. Ƙalu sai su ce hasbuna ma wajadna alaihi aba'ana. Sai su ce ya isan muna ma wajadna alaihi aba'ana, abinda muka riski iyayenmu suna aikatawa ya isan muna. Su ba su da buƙatar a karantar da su abin da ke cikin littafin Allah. Suna gani cewa abin da iyayensu suka rayu a kan shi suka mutu ya wadatar musu. Wanda babu mamaki ma iyayen suna da ta'awili ko?
Ba mamaki ilimin bai zo musu ba, don haka su sun mutu, tunda ilimin bai zo musu ba, Allah ba zai kama su ba ko? To amma kai da ilimin ya zo mu fa, kaga ba abin da ke yiwuwa ba ne gare ka. Kada ka taɓa kamanta wani abu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. An ce maka Allah, an ce maka manzon Allah, kana faɗin iyaye, da iyayen da manzon Allah wane ne mafifici? Haka ma da iyaye da Allah wane ne mafifici? To don me kake cewa hasbuna ma wajadna alaihi aba'ana? Abinda muka sami iyayenmu akan shi hasbuna ya wadatar da mu. Wani kuma ya karanta ba bai karanta ba, amma kuma mutum ne wanda yake mai wata mummunar manufa a cikin zuciyar shi. Idan an ce jama'a ku dawo ku rungumi Alkur'ani da kuma sunnar Annabi, ya fa karanta amma sai dawo yana faɗa, yana suka ga sunnar Annabi. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa fa iza qila lahum ta'alu ila ma anzalallahu ko wa ila rasul ra'aital munafiqina yasudduna anka sududa. Idan aka ce musu ku dawo zuwa ga abin da Allah ya saukar, haka ma zuwa ga karantarwa ta manzon Allah, to za ka ga wasu munafukai, sai Allah ya kira su da munafukai saboda sun san gaskiya suka ƙita ko? Yasudduna anka, suna kange mutane daga gare ka, sududan kangewa. Yasudduna anka sududa, suna kange mutane daga gare ka kangewa. Sai Allah ya siffanta munafukai da yin haka. Babu wani ɗan adam da ya kai darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin kuna ganin Annabi Ibrahim yana da suhufu Ibrahim ko? Annabi Musa yana da littafin Attaura, Annabi Isa yana da Injila, Annabi Dawud yana da Zabura ko? To amma da Ƙur'ani ya zo gabaki ɗaya sai ya shafe abin da ke cikin waɗancan littattafan gabaki ɗaya. To ashe ko Ƙur'ani ya isa ya shafe magana kowa ko? Duk wanda ya yi magana, to Alƙur'ani ya isa ya shafe wannan maganar. To don me ake kiran mutane su dawo zuwa ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam sai su yi ta kashin gudu, wani ya dafe kai ya ruga? Shin ko muna zargin Annabi da karantar da mu ƙarya ne? Ko muna ganin akwai wata cuwa-cuwa da Annabi ya yi a cikin karantarwa? Idan ko ba haka ba, me yasa idan an kawo muna karantarwar Annabi ba mu cewa sami'ina wa ata'ana? Me yasa ba mu faɗin haka? Aka yi uwa musulmi mu gyara, mu yi kwaikwayo da su as-Siddiqul Akbar, kada mu yi kwaikwayo da Yahudu. Domin su ne an kawo musu karantarwa sai su ce nu'minu bima unzila alaina, amma kuma me wa yakfuruna bima wara'ahu. Su suke da wannan al'adar. To Allah ya jefa musu tambaya ya ce falima taqtuluna anbiya Allahi min qabl, dan me kuke kashewar annabawan Allah gabanin zuwa na? Ai kun kashe annabi wane da wane da wane da wane, dan me kuka kashe su? Ai a taura suka zo karantarwa. In kuntum mu'minin, ku ba da amsa in kun kasance mu'minai. In dai ku imanin ku da attaura na gaskiya ne, to don me kuke karantar da annabawan da ke karantar da attaura? Kaga kai sai ka ƙara musu kuma don me kuke faɗin ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan? Kuma don me kuka ce ma Annabi Musa inna lan nadkhulaha ko lan nadkhulaha abadan hatta ma damu fiha ko? Dan me kuke faɗa ma Annabi Musa haka? Sannan don me kuka yi yunƙurin kashe Annabi Isa alaihi salatu wassalam? Don haka imanin ku na ƙarya ne, ba muminan gaskiya kuke ba. Wannan shine saƙon da Allah Maɗaukakin sarki ke son ya karantar da mu. A aya ta gaba Allah Maɗaukakin sarki ya ce walaqad ja'akum Musa bil bayyinat.
ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce walaqad ja'akum Musa bil bayyinat. Tabbas ya ku banu Isra'il, Bi kulli tahqiqin ja'akum Musa bil bayyinat. Annabi Musa ya zo muku da shiriyoyi, ya zo muku da shiriya mai yawa, ya zo muku da gyara mai yawa. Domin ko littafin Attaura littafi ne da yake kunshe da tafarki wanda idan mutum ya bi shi a wancan zamanin to directly ne zuwa aljanna. An nuna maka an ce ka miƙe hanya sambai, kada ka shiga kwana ko ɗaya, za ka ɗaya ji ka tsundum a cikin aljanna. To haka littafin Attaura yake a hannunku. Annabi Musa ya zo muku da ita, amma kuma ku da ke cewa wai kun yi imani da Attaura kun saba ma Ƙur'ani, sai gashi kuma an same ku da abin kunya, sun mattakasumul ijila. Sa'annan ya je ya karɓi Attaura ɗin, kuka riƙi ɗan maraƙi kuna bauta mishi. Duka da yana cikin nau'in imanin naku wanda za ku yi bugun gaba da shi, kuna cewa nu'minu bima anzalallahu, nu'minu bima unzila alaina, kuna cewa mun yi imani da abin da aka saukan muna. To yana cikin imanin naku riƙon ɗan maraƙi abin bauta? Kun ga ana Allah Maɗaukakin sarki da daƙa ce yake musu ko? Ana gwaggwada musu kurakuransu. Wannan hasada da girman kai da ke cikin ƙirazansu ta fita. Wallahi babu abin da hasada da girman kai za su kai bawa gare shi face halaka. Babu abin da hasada da girman kai za su kai bawa gare shi face halaka. Don haka duk bawan da ya ɗauki girman kai, shi kenan za a aiko annabi, mu da asuwa ne da wane da wane, sai a aiko shi cikin suwa ne. Akan samu haka ko? Sai a ga ai ɗan gidan wane shi, mu da ɗan gidan wane, jikokin wane, kamakunnan wane, har ake kwatanta mu da wayancan. A lokacin Larabawa ana kallon su ƙabila mara daraja, wadda take cike da jahilci. Mutum idan ya haifi ɗiya mace sai ya kashe, in ya tashi aure ko macen zai aura, sa'an nan uwa ta ko mace ce, amma kuma idan ya haifi mace yankewa yake ko kuma ya turbuɗe. Kun ga akwai ƙauyanci ko? Sa'an nan idan an zo wasu bukukuwa akan sha giya a ɗauki takubba a yi ta sare-sare, sai an dawo cikin hayyaci, kadiba kanan babanka ka sare mai kunne, shi kuma ya sare ma wanka ƙafa, shi kuma wancan aiki da na jahilci gashi nan babu iyaka. To ana ganin Larabawa cikin irin wannan yanayin ba su da wata kima, ba su da wata daraja. To gashi kuma Allah Maɗaukakin sarki ya aiko mafificin annabawa ga baki ɗaya a cikinsu. Don haka abin bai musu daɗi ba, suna ganin mun fi ƙarfin Larabawa, balle a ce wai an aiko manzo ba cikinmu ba a cikin Larabawan. La haula wala quwwata illa billah. Wanda Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya yi ta karantar da su cewa fa za a aiko manzon ko ba fa a cikinku zai zo ba, amma kuma sun ƙi su daina. Lalle lalle dai sun nace manzon a cikinsu zai fito, bai fito ba kuma shikenan sun ɗauki gaba. Wanda babu shakka girman kai yana ɗaya daga cikin mafi munin ɗabi'u waɗanda ɗan adam ke ɗabi'antuwa da su. Domin ko Allah Maɗaukakin sarki ya aibanta aibantawa mai girma ga abin da ya shafi girman kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu zarratin min kibrin. Bai shiga aljanna duk wanda ya zamo a cikin zuciyar shi akwai gwargwadon azzara na girman kai. Mun san azzara? To idan mun fassara azzara da atom misali, idan aka ɗauki atom yawan mutanen duniya, ko kuma a ce kowane mutum na duniya a bashi atom miliyan 10, sai mu tarkata atom ɗin nan miliyan goma goma da an ka ba kowa a game wuri guda, bai kai ko rabin cokali. Ashe ko atom ƙarami ne ko? Rabin cokali ba za ka samu ba. Ni a bani atom miliyan 10, a baka duk duniya a ba kowa, sai mu tattara atoms ɗinmu mu haɗe wuri ɗaya.
Kowa na da atom miliyan 10 gashi nan wuri ɗaya. To idan an haɗa atom ɗin bai cika, bai kai rabin cokali. Sai ka dibi yadda atom yake kenan. Ashe ba ƙaramin ba wani babban abu ba ne ko? Abu ne wanda yake ɗan ƙalilan. To idan mutum na da jin kai, ko da kwatankwacin azara a cikin zuciyar shi, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bai shiga aljanna. Kuma wannan hadisin hadisi ne sahihi, yana cikin Sahihu Muslim. Ka duba littafin Sahihu Muslim, hadisi na 91, za ka tarar da shi babu ko shakka. Haka ma wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, salasatun la yukallimuhumullahu yawmal qiyama wa la yuzakkihim wa la yanzuru ilaihim wa lahum azabun alim. Yace wasu irin mutane ne guda uku, la yukallimullahu yawmal qiyama, la yukallimuhumullahu yawmal qiyama, Allah bai yi musu magana a yinin kiyama, gaba yake da su. Wala yuzakkihim, kuma Allah bai tsarkake su a yinin kiyama. Zunubin ka an bar maka abinka, ba za a karkare shi a tsaftace ka daga gare shi ba. Wanda ko Annabi ya ce ko shi aka bari haka nan to bai shiga aljanna. Shi ma sai Allah ya tsaftace shi, ya lulluɓe shi da rahama, sannan ya kai shi aljanna. To kai ga ka an ce kai da ba annabin ba, ba a tsalkake ka da naka zunubin za a barka. Wala yanzuru ilaihim, kuma Allah bai dubi zuwa gare su. Suna cikin mutanen da Allah kenan ke fushi da su ko? Kuma walahum azabun alimun, suna da azaba alimun wadda take mai raɗaɗi. Sahabai suna jira, ya Rasulullahi, wai waɗanne mutane ne? Sai Annabi ya faɗa musu shaykhun zan, dattijo mazinaci, mutumin da duk ya kai ga yana da mata amma ko bai wadatu da matar ba, ya koma yana neman matan banza a waje. To idan ya mutu bai tuba ba, waɗannan hukunce-hukuncen babu shakka sun hau kan shi. Allah bai mishi magana a yinin kiyama, kuma Allah bai tsalkake shi a yinin kiyama, kuma bai dubi zuwa gare shi a yinin kiyama, kuma yana da azaba ko azaba alimun mai raɗaɗi. To sai dai nan abu gisa abu gitaiki ko? Su ma mata akwai tasu matsala cikin wannan. An fahimci wannan? Su ma matan suna da nasu laifi da ba su san yadda za su yi su janyo hankulan mazajensu zuwa gida ba. Ke ya shekara 22 ko 23, ga ki da kyau ƙwarai, sa'an nan ga kayayyaki shaƙe da akwati, amma ki bar wata tsohuwa ya shekara 47 ta yi shafe-shafe ta zo ta ƙwace miki miji. Kun ga akwai abin kunya ko? Wata tana nan kwanci kamar guzuma, gari ya waye, ina abinci, wallahi ban iya dafawa, sai tashi je restaurant. Ɗaya 47 na can restaurant, da ta canza tafiya tinkis tinkis tana tafiya gaban shi haka, da alaramma ya gani, sai ga ke an gama da ke. To haka al'amarin yake, dole su ma matan su gyara. Sa'annan idan kika hangi mijinki lalle lalle ya nace sai neman mata, to ki zauna da shi. Mai gida, tun da dai al'amarin ya zama haka, ina so da ni da kai mu ci gaba da zama a cikin aljanna. To ka je ka nemo ‘yar mutunci, ka zo a yi maka aure da ita. Idan ma ba ɗaki sai in jaye in ɗauki ɗaki ɗaya in ba ta ɗaki ɗaya. Kun ga irin wannan ya buwayi 99.9 na matan duniya ko? Wata ta ce ya auri mata 20 waje, inda yana zaune gidana lafiya. Aka ce wallahi ba lafiya kike zaune ba, a ran da za a auna shi a ce HIV ke gare shi, ranar za ki fahimci abin da ake faɗi. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Bugu da ƙari, wa malikun kazzabun, da basara ke maƙaryaci, shugaba wanda yake zuwa ya yi ta shera ma mabiyan shi ƙarya, ya yi ta fera musu ƙarya, zan yi muku kaza, zan yi muku kaza, zan yi muku kaza, a zo daga ƙarshe bai aikata ko ɗaya daga cikin abin da ya ce zai yi ba. To yana cikin waɗanda Allah ya yi ma alƙawalin wannan azabar. Sa'an nan wa a'ilun mustakbirun, da talaka shine a'il, wa wajadaka a'ilan ko Fa agna. To a'il shine talaka, mustakbirun, mai girman kai, bai da kokobo, bai karya kumallo ba, amma yana can ya yi faɗi haka ko? Tafiya ma idan yana yi ya ɗan karkace kafaɗa, yana tafiya haka, yana tafiya haka kamar ayan benda ko? To talakan da bai mallaki komai ba ya zo yana girman kai. To ban da laifin girman kan ma akwai laifin kasancewa ta talaka da ya kamata ya wa'astu, tunda malamai sun ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata ya ce da addu'o'in talakawanku ne ake muku rahama a doron ƙasa. Malamai suka ce, don me aka ware addu'o'in talakawa? Domin talakawa sun fi cin halal, kuma yanayin da suke ciki ya fi kawo imani bisa ga yanayi na wadata. A ko yaushe wadata idan ta yi yawa, girman kai ke shiga. To sai gashi yana talaka ya yi girman kai, to idan yana talaka ya girman kai, in yana mai kuɗi fa me zai yi? A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya kharuju minan nari unukun, a cikin wutar jahannama yinin kiyama mala'iku sun janyo ta giri-giri ana tafe da ita haka, sai kawai a ga wuyoyi, wuya irin wannan kamar wuyan raƙumma, wuta ta fitar da wuya. Ashe tana da wuya, tana da kai, tana da ido, tana da hanci, tana da baki, da ka haɗa ido da ita ka shiga uku. Sanan kiran rijista take yi, da ka ji an ambaci sunanka, to za ta faɗa maka jira nake a kammala hisabin ka zo ka shiga. Annabi ya ce, wannan wutar tana da kunnuwanta guda biyu, kowane kunne yana ji. Tana da idanuwa guda biyu ita wutar, kowane ido yana gani. Tana kuma da halshe wanda take magana da shi. Wutar faɗi take yi, tana faɗin wakiltu bi salasatin. An wakilta ni ne kan hora mutane uku. Na farko aka ce bi kulli jabbarin anidin, da dukkanin wani kangararre mai tsaurin kai, dukkanin wani mutum da ke jin cewa in ba shi ba, in ba a yi da su ba, to ba ta kyau. Wanda ke ganin cewa dole ne sai da su aka yi ko? Wanda idan ya zo yana kallon mutane haka yake kallon su hankaɗe hankaɗe haka ko? To irin wannan mutumin mai tsaurin kai shine kan takarda, wuta za ta fara faɗi. Daga nan duk mai irin wannan halin hankalin shi zai tashi, domin balil insanu ala nafsihi, da an faɗi laifinka ainihin kiyama ka san kana aikata shi. Za ka tuna abin da duk ka aikata tun daga fitowarka daga cikin cikin mahaifiyarka har zuwa lokacin da aka sa ka cikin kabari, babu abin da za ka manta. To da ka tuna da haka, ɓanna ta yi. Haka ma wa bi kulli man da'a ma'allahi ilahan akhar, ga dukkanin mushriki wanda yake hada Allah da wani, wa bil musawwirin, da kuma waɗanda suke masu suranta hotuna, tsakanin masu zana hotuna da ko masu sassaƙa gumaka. To waɗannan don su ne an ka halicci wuta kuru, tana faɗin kuma an halicce ta ne domin ta yi azaba gare su. Don haka a gurguje Allah Maɗaukakin sarki yake karantar da su cewa an aiko Annabi Musa alaihi salatu wassalam bil bayyinat, da hujjoji bayyanannu, thumma takastumul ijla min ba'dihi. Sa'annan bayan an aiko Annabi Musa ɗin, ittakastumul ijla, sai kuka riki ɗan maraƙi wanda as-samiriyu ya anifin ƙera muku, kuna bauta mishi a matsayin Ubangiji. Wa antum zalimuna, alhali kuna azzalumai. Kwana 40 da rabuwarku da Annabi Musa, har kun manta da karantar wadda ya yi shekaru yana muku, kun fara bautar wani abu wanda ba Allah ba. Don haka kun dai ji har yau dai tashi faɗin da ake da Banu Isra'il, Yahudawa, shine Allah ke ta karantar da mu. Don haka mu sani Yahudu ba mutanen kirki ba ne, wanda duk kuma ya ce mutanen kirki ne, to ya gwada ga fili ga doki ko? Babu mutumin da zai rungume su, wallahi face sun ga baya gare shi. Kwajjawo su ya ce sun iya, yana son su, to sai sun gwada mishi mummunan halinsu.
Wanda da za a tayar da shi bayan mutuwa ce, musamman mutanen da sun ka yaudara manyan shugabannin duniya, to da sun ce maka ko sunan Banu Isra'ila ba su son su sake jin an ambata, saboda iya ƙulla makirci da shari. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Da yake ana gwada mini lokaci, za mu dakata a nan insha Allahu ta'ala. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.